Ku danna subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe.
Ba tare da ɓata lokaci ba, DJ Mai Yabbata, menene batun da muke da shi a yanzu? Saboda na ga kunnuwan masu sauraro a buɗe suke kar, saboda su ji da wace irin waina muka zo da ita, wacce aka toya, wacce muka yi guzurinta, ina za mu je, daga ina muke, ina za mu karkare, a ina muke a yanzu.
To, a inda muke muna gida Najeriya. A gida Najeriya kuma a arewa maso yamma, wanda ke kukan neman ɗauki daga mahukunta, musamman arewa maso yammar kusurwar abin da ya shafi jihar Katsina, Zamfara da kuma Sokoto.
Da Kebbi ma gaba da.
Kuma kukan ya biyo bayan ƙara ƙaimi wajen kai hare-hare da 'yan ta'adda masu fashin daji ke kaiwa akan al'umma. Jiya mun soma taɓa alli kan wannan batu. To amma al'ummar jihar Katsina musamman suna kukan cewar abu fa ya fice ga ƙananan hukumomi wanda suke a wajen gari. Ya kai kusan ruwa zai ci ɗan kada.
Subhanallah, Allah sauke.
Domin har a cikin garin Katsina jiya an samu rahotanni cewar 'yan ta'adda ko masu garkuwa da mutane sun kutsa har cikin gari, inda suka saci wani iyali, ahali guda da rana.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
Garkuwa.
Magidanci da matarsa da 'yan 'ya'yansa guda biyu.
Su nawa kenan? Su huɗu?
Su huɗu kenan jimlata.
A cikin garin Katsina.
Cikin garin Katsina.
Ba su faɗi unguwar ba.
Ba a faɗi unguwar ba. To kaga Abu ya kai intaha.
Abu ya kai intaha. Kwarai da gaske.
Ko da yake dai a jiya ka yi bayanin cewar masu ruwa da tsaki na yin ƙoƙari, musamman ita su jami'ai na tsaro. To amma ba da baya ga jami'an tsaron da wanda su ne principal actors, su ne masu kaiwa da komowa.
Kwarai da gaske.
To amma akwai shugabanninsu.
Kwarai da gaske, ne kan gaba.
Shin me shugabanninsu suke shiryawa game da wannan damuwa da ta yawa, kuma mai gwamnatin jihar Katsina, mai kuma gwamnatin tarayya ke yi?
To kamar na ji gidan rediyon sashen Hausa na BBC a shekaran jiya, idan ban manta ba, na ji an hira da wasu sanatoci daga nan gundumomin jihar Katsina, musamman yankin da wannan matsaloli na tsaro ya shafe su. Kuma kamar yadda suke faɗa, sun taɓa alli da su kansu shugabannin sassan tsaro wanda ake kira service chiefs da kuma shugaban gamayyan hafsoshin tsaron wanda ake cewa CDS, Chief of Defense Staff Christopher Musa. Kuma kamar yadda na ji BBC ta tambaye ɗaya daga cikin sanatan, suka tambaye shi, to yanzu mutanen da suke cikin wannan tararradi da rashin kwanciyar hankali da rashin sanin tabbas ɗin me ke zai faru gaba, me za su ɗauka su riƙe a matsayin hujja daga gare ku a matsayin ku na wakilan al'umma wajen ganin cewa kukansu ya ƙare akan wannan ƙadami da ake ciki? Na ji martanin da shi ɗaya daga cikin sanatocin da BBC ta hira da shi a inda yake cewa duk abin da ya kamata su yi daga ɓangaren su sun yi, kuma duk abin da ya kamata su ji daga ɓangaren da suka tuntuɓa sun ji, kuma duk alkawarin da ya kamata a yi an yi musu. Su ma sai suka ce na iyaka abu ɗaya rage mana, mu sanya idanu mu ga abin da zai faru, mu ga irin alkawuran da aka yi mana, mu ga irin hoɓɓasan da za a yi, mu ga kuma menene abubuwan a jihar ta faɗa cikin ibtila'i. Kuma kullum nakan tambaye kai ko a gida da muke tattaunawa da abokan hulɗa kan batun nan, na kasa gane menene ne a gurin yan ta'adda, a gurin waɗannan yan fashin daji. Me Katsinan ta yi? Na sani ba Katsina ba ce kaɗai, amma idan kika duba matsalolin da suke faruwa a arewa maso yamma, za ki ga cewa Katsina kullum tana cikin media spotlight. Magana taki ta mamaye media space ko ina inda kika je, rediyo ne, talabijin ne, jaridu ne, mujallu ne, kafofin sada zumunta na social media. Katsina ta zama ta yi shura. Na sani in kika ɗauko guda biyu daga cikin jihohin arewa maso yamma Da Zamfara da Katsina ai su ne a kan gaba wajen lalacewar matsaloli irin waɗannan wanda suka hana mutane kwanciyar hankali, kuma ka kasa ganewa a tunanin ɗan adam me kawo haka. Sai wani yake ce da ni, bari ni maka ƙarin haske a fahimta tawa ni ma daidai gwargwadon yadda Allah ya bani. Ka ce ka kasa gane me Katsina ta yi. Abokina ne muna tattauna a jiya, sai yake cewa ka tuna idan ka ɗauko Zamfara, idan ka ɗauko Katsina, sun yi sharing border lines kan iyakoki kuma suna da zazuzzuka. Ya bani misalin irin su wajen Shinkafi da misalin wajen irin su dajin Rugu da ake magana, da in kika ɗauki ƙaramar hukumar Ɗan Musa, idan kika nausa kika yi can can inda ta haɗe da jihar Zamfara. Ni ma da nake ɗan jihar na san duk abin da yake faɗa ɗin haka yake. Illa iyaka tambayar me suka yi ɗin, ai saboda zuciya da takaici da kuma damuwa ni ma ta sharing ɗin grief ɗin na bakin cikin da suke fuskanta iyaye da kakanni namu da suke irin da suke da wannan waje. Kuma ko da baka gurin, ita matsala idan ta faru a doro irin na tausayi, ai ka ɗauka ta shafe ka. Abin duk da ya shafi wani, abin da ya shafe ka ne, saboda mutane ne da shekara da shekaru ba wanda yake mafarkin in an ce masa wani lokaci zai zo zai samu kansa a cikin tasku irin wannan, sai ya ɗauka kamar ba haukan hanyar ba. Ita kuma rayuwar ɗan adam kullum takan zo daidai da yadda ƙaddararsa ta zo masa. Idan abu ya zo lokacin shi ne dama zai zo. Duk abin da aka ce kaddara ce daga min indillahi, dama an mata lokaci. Shi Allah baya sabon aiki dije bayan zai ke fara abin sa ba. Tun daga halittar duniya har ƙarshen ta ya riga ya gama. To illa iyaka abin da muke magana, nakan ce na yi mamaki wannan matsaloli. Yanzu idan kika duba ƙananan hukumomin jihar Katsina wanda suka fada cikin ibtila'i, ki dubi irin su ƙaramar hukumar Batsari, ki dubi irin su ƙaramar hukumar Safana, ki dubi irin su ƙaramar hukumar Dan Musa, ki dubi irin su Sabuwa, ki dubi irin su Faskari, ki dubi irin su Dandume, ki dubi irin su Bakori, Malumfashi har ma da Funtuwa. Kwanan nan a garin Mantau, a ƙauyen Malumfashi, aka buɗe wa masu ibada suna sallah da asubahi bayan ketowa alfijir a masallaci, suna salati da carbi a hannunsu, aka zo aka yi musu kwantan bauna. Mun yi magana a cikin wannan shiri har yawan ƙididdigar waɗanda suka rasa rayukansu mun faɗa a makon da ya gabata, wajen kimanin mutane 23 a cikin 32 da rahotanni suka tabbatar da cewa su ne a cikin wannan masallaci lokacin da suke sallah. Kuma abin da zai baki mamaki, an yi hira da 'yan ƙauyen a inda suke cewa wanda abin ya shafa su ganau, ganau ƙwarai da gaske, su ganau ba ma jiyau ba, wanda suke cewa ai kafin a kai gabanin a kai wannan hari, su wanda suka kai hari yan fashin dajin nan an gan su a wani gidan mai sun sha mai akan babura, sun kai 100 baburan, kuma kowane babura da goyon mutum ɗaya a baya da AK-47 aka faɗin su.
wanda abin ya shafa, su ganau,
Na ce inna lillahi wa inna ilaihi.
Da rana tsaka.
Da rana tsaka.
Suna sharafinsu suna wucewa.
Suna wucewa yadda kika san
ba wanda ya isa daga musu kara.
Wanda ya isa daga musu hannu. Wato wannan abun kuma sai ka ga abun yana bani mamaki. Mamakin da yake badawa, ikirarin hukumomi na farautar irin waɗannan mutane. Kullum zaki ji a kafofin yada labarai ana abin da ake kira man hunt, ana ƙoƙarin a kama irin waɗannan ko a ci donin su ko a san inda suke. To amma abin da yake ba mai tunani mamaki, wanda ake nema sai a ce gashi a cikin al'umma yana tafiya da kafarsa, ya rataye bindiga a wuyan shi, ya shiga gari cikin jama'a. Dan wani ma daga karamar hukumar Safana ce akwai lokaci akwai wani ƙauye kafin a shigo Safana, ina ganin garin nan wato kaman sunan garin Babban Duhu, a nan tsakanin karamar hukumar Safana, yake cewa akwai lokacin da zaka ga sun shigo cikin gari, a cikin garin nan sun shigo, in suka shigo kuma su yi rawar gaban hantsi su tafi, a kamar yadda shi mai faɗa ɗin yake gaya mana. To in kika duba za ki ga cewa wannan wani abu ne, sai dai kuma kullum abin da nake faɗa a nan shine yaƙi da wannan matsala ba yaƙi ba ne na gwamnatin jihar Katsina kaɗai, yaƙi ne na kowa, collective war ne, yaƙi ne da ya haɗa da ku musamman arewacin Najeriya. Kwanan nan gwamnoni suka yi taro a Kaduna, kuma batutuwan da suka tattauna akwai abin da yake da alaƙa da tsaro, wanda kuma muka tattauna a cikin wannan shiri, a inda nake cewa aiki ya samu maza.
Batun maganar tsaro da matsalolin tsaro a yankin arewa maso yamma batu ne na gwamnonin arewa gabaki da by extension batu ne na gwamnatin tarayya kacokan, duba da cewa ai batun cewa ga wani ɓangare a ƙasa daga cikin yankuna guda shida da ake da su da ake kira six geopolitical zones da ake da su, yanki ɗaya idan ya samu matsala, matsala ce wadda take ta shafi kowa, saboda batu ne na national security. Kuma duk abin da aka ce ƙasa federaliya irin ta Najeriya, kowane ɓangare in ya faɗa matsala abu ne wanda ya shafi kowane, ya shafi ko'ina. To kuma idan aka riga aka duba za ki ga ba wai gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Radda ba ne kawai ya shafa, a gwamnonin arewa ne, by extension gwamnatin tarayya ne. Kuma gwamnonin arewa nan kullum abin da muke faɗa, kamar yadda waɗansu masu tunani suke yawan faɗa, duk abin da ya shafi harkokin mulki.
To madalla, barkanmu da dawowa daga sashenmu na talla, yanzu kuma za mu dora.
Abin da nake gani a nan shine, idan gwamnonin arewa suka zauna suka yi zama na tsanaki, kowa ya amfani da IQ ɗin shi da basirarsa da fikirarsa ya gane wani abu guda ɗaya. In duk kuɗin da ake ba arewacin Najeriya, musamman inda matsalolin tsaro ya addabe su, kuɗi na kaso na duk watan duniya wanda ake karɓowa daga Federation Account, asusun gwamnatin tarayya, in duk a maganar batun tsaro kuɗin suka ƙare, in dai kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, to babu inda aka samu faɗuwa. Saboda ba ƙasa da take ci gaba, ba wani yanki da yake kai ga gaci, babu yalwar arziki da ƙaruwar arziki da bunƙasa tattalin arzikin ƙasa a duk inda tattalin arzikin ƙasar yake a duniya da zai tabbata ya amsa sunan shi. Ƙasa ta kai bantanta, shugabanni su kai bantansu, alƙawura su cika, buri ya cika, bukatu su tabbata idan babu tsaro. Shi tashin hankali yana kashe kaifin kowane irin yunƙuri. Idan aka riga aka duba yau arewacin Najeriya, in dai zaka so ka fahimci matsalar nan, kallata a dunkule. Yanzu idan kika duba matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya sakamakon matsalolin da suke ruruwa a arewa maso yamma, abokan gabar arewacin Najeriya ko ba Najeriya by extension, in kika duba gaba ki da abu uku ne na fahimta shine a gabansu, duba da irin salon tsarin da ake bi ake mai da hannun agogo ba. In aka yi amfani da tunani irin na ɗan adam, za ki ga abu ukun nan su ne suke cikin wani yanayi: ilimi, fannin noma da kasuwanci. Kuma yau an waye gari ko manyan ƙasashe da suka yi shura a duniya, idan suka rasa abu uku, ƙasar ba za ta motsa ba, duk girman ta. Ba su ba wasu muke misali da su ba. Kullum kayi magana ka kalli ƙarfin tattalin arzikin ƙasa na ƙasashen G7, ka kalli irin yadda su Canada suka bunƙasa, irin yadda su Germany suka bunƙasa, dubi France, dubi America, dubi Italy, dubi Japan. Duk ƙasashen nan guda bakwai masu arzikin masana'antu na duniya, ba wanda in ka ɗauko shi ba za ka ga irin tafiya ta irin ci gaban da aka yi ta fannin noma. Ai ko kafin a yi Industrial Revolution na juyin juya halin masana'antu tsakanin Europe da America, tsarin da suka bi shine wanda suka bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da fannin gona da fannin noma, suka ɗago suka zama abin da suka zama. Sanda aka zo ta amfani da na'urorin zamani wanda ake samar da abubuwa a kamfanonin da duniya take buƙata yanzu ake tutiyar su, abin da ake kira mechanized production, da abubuwan da yake da alaƙa da irin abin da yake da nasaba da kimiyya da fasaha. Su ma sai da suka bi sassala tushen shine maganar noma. Kamar yadda Professor John Kenneth Galbraith yake faɗa, yake cewa manyan ƙasashe na duniya waɗanda ake sha'awar ci gabansu a yanzu, a tambayi shugabanninsu waɗanda suka yi zamani a da, ba fannin gona ba ne ya tuntuɗa su ya kai su matsayin da suka kai tattalin arzikin ƙasa. Ya ce ai agriculture, idan aka duba fannin noma, ya ce wani ƙashin bayan tafiya duk wani tattalin arzikin ƙasa ne mai ɗorewa. To kin ga idan aka riga aka duba yau, ki duba fannin ilimi. Yanzu a cikin jihar Katsina akwai ƙididdigar da ta nuna a ƙananan hukumomi guda biyu zuwa uku, ɗan ƙanƙanin lokaci, yaran da aka yi garkuwa da su sun fi yara 300 da wani abu, kamar yadda rahotannin kafofin yaɗa labarai ya nuna. Kuma wannan ne yakan kashe gwiwar iyaye daga lokacin da aka ce gobe ɗanka zai tafi makaranta. Ɗauki ɗalibai masu tafiya makaranta kwana, ɗanka ya tafi bayan wa'adi na hutu ya ƙare har ya dawo.
Zuciyarka ba ta da kwanciyar hankali.
Gaskiya ne.
In ka ji labarin wata matsala ta bulla a wata karamar hukuma, an yi garkuwa da ɗalibai a makarantar 'yan mata ne ko a makarantar maza ne, hankalin iyaye ya tashi, da wanda ɗan shi yake gurin da wanda ɗan shi ma baya gurin. In dai ɗanka yana wata makaranta, ko da ba a inda aka yi abin ba ne, to kai ma sai ka riƙa kallon abin nan a matsalar da ake cewa in ka ga gemun ɗan uwanka ya kama wuta, to kai sauri ka tsoma naka ruwa.
Tsoma naka a ruwa.
To wannan zai sa mutukar aka ɗauke sha'awa daga zukatan iyaye, to za a kai ga jallin da cewa iyayen sun ƙi yadda su ba da 'ya'yansu su tafi makaranta. Waɗanda suke adawa da ilimi da yaƙar ilimi a arewacin Najeriya, lokacin da aka kai ga iyaye sai rasa sha'awar kai 'ya'yansu su karatu a zamanance, to wanda suke da adawa da ƙi da ƙin jinin ilimin ai sun samu biyan buƙata. Sannan kuma na biyu, in kika duba fannin noma, duk shekarar duniya ba shekarar duniya da za ta zo Allah cikin ƙudurarsa bai saukar da ruwan sama ba, ko da za a yi fari ya wuce. Amma daga lokacin da aka ce 'yan fashin daji sun addabi manoma, a ɗora musu haraji na dole, a ɗora musu wani abu wanda yake na tilas, ku ba da miliyan kaza mu ƙyale ku ku yi noma, ku ɗauko kuɗin ku bayar, kun yi noman kun gama wahalar, lokacin girba amfanin adawa ce ba san wannan magana ba. Lokuta da yawa ma ai akwai da yawa waɗanda suka ɓace sakamakon garkuwa da aka yi da su, musamman a yankin da aka fi noma, yankin Zamfara, Sokoto, Kebbi da wani yankin nan ma na Katsina in kika duba. To aka wayi gari idan masu aikin noma ko manoman gwiwarsu ta yi sanyi, suka rasa sha'awa akan sana'ar noma, inda duk aka aje fartanya aka aje ta ɗaya, to noma ya ci jiki. Daga nan kuma sai sha'awar ta ƙare. Masu adawa da ci gaban ta fannin noma a arewacin ƙasar a wannan yankin nan ma sun samu nasara. Sai kasuwanci, lokacin da aka ce mai sana'a daga gari zuwa kaza, daga jiha zuwa kaza, tsoro ya sa ya daina kasuwanci, kin ga an kashe kasuwancin a fakaice. Wannan abun guda uku, da noma da kasuwanci da ilimi, ko America ka hana wasu, ka daina jin aminta a duniya, saboda tarihi ya nuna su ma gwadaban da suka biyo suka zama yadda suka zama a yanzu, wadda a duniya magana su ake a yanzu. Ai wannan abun duba ne. To saboda haka gwamnonin arewa dole ne a tashi tsaye, mutukar ana so a ceto arewa. Babu ƙalubalen da fiye da duk wani lokaci da zamanin nan da aka yi wanda arewa ta tsohon yanayi, babu kamar yanzu matsalar tsaro. Dole ne sai an haɗa, kuma ba abu ba ne ba na kawai a je a tare a ɗaki, babban ɗaki da na'urar sanyi da kofunan kofi da shayi da waye da gahawa da sauransu, a sha a yi dariya, a baza riguna sun sha ƙaro, huluna suna ɗaukar idanu. Duk ba wannan ba ne ba, action ake nema. Ba wai wannan irin adon jeren kumbo da amare din ba shi ba ne ba. Ya kasance cewa an yi abin da gaske, a yi kaman ana yi commitment. Duk lokacin da aka zauna irin wannan zaman, ai an yi irin wannan zaman kwanakin baya a matsayin mataki irin na gwamnonin arewa, an zauna an tattauna issue din, an tattauna batun, an fito da communique, sanarwar bayan taro da irin abubuwan da suke ciki na kunshin wannan sanarwa. To babban abin da yake sawa mutum yakan kalli abin a matsayin kamar taro ne wanda za a yi shi, in an yi shi kowa ya watse ya san inda dare ya masa. Batun maganar aiwatar da duk wani ƙudiri a gaske, a yi shi a fili na irin abubuwan da aka tattauna, a gani a ƙasa, a fara ganin impact, a ga tasirin da abin zai yi. To sai mutane su daina yanke ƙauna akan irin wannan majalisi da irin wannan zaman da ake. Saboda haka gwamnonin arewa su gane cewa yau fa arewacin Najeriya, duk demokradiyyar da ake magana, duk wani wanda zai shugabanci Najeriya daga kowane yanki zai fito a yankunan da ya kwana da sanin cewa arewa ita ce Najeriya. Kuma duk wani neman mukami, duk yadda yake ganin ya karɓa wasu sassa na ƙasar nan, idan baya da arewa, baya da nutsuwa, bai da kwanciyar hankali, baya da kyakkyawan fatan cewa zai iya mulkar Najeriya. To tunda har muka samu wannan damar, me zai hana su shugabanni da masu ruwa da tsaki ba za su yi ɗamara ba, su gyara ɗamarar, su yaƙi matsaloli? Saboda kai hatta batun magana wai investment da ake ta magana, zuba hannun jari da ake magana, ai ba zai taɓa yiwuwa ba idan attajiran duniya masu manyan kamfanoni ba su kalli akwai wani yanayi wanda zai ba su yaƙini a zuciyarsu cewa bari mu zo mu zuba jarinmu domin mu ma mu amfana daga irin treasures, abubuwa na arziki wanda Allah ya ba sassan Najeriya gabaki da.
Zuba hannun jari.
To kin ga kenan idan babu tsaro, babu ci gaban tattalin arzikin ƙasa.
Idan babu ci gaban tattalin arzikin ƙasa, ba yalwar arziki, babu ƙasa. Wannan ba za ka iya goge ta ba.
To amma idan muka yi waiwaye a cikin maganar ka, ka ce akwai buƙatar gwamnoni na arewa su tashi tsaye.
Su tashi tsaye, ƙwarai da gaske.
In ban manta ba, nan muka yi ta ɓaɓatu tare da bimbini na kadan abin da ya wakana shekarar farko ta gwamnati mai ci, gwamnatoci masu ci misali. An yi taro na gwamnoni na arewa maso yamma wanda aka yi shi da nufin tattauna yadda za a kamo bakin zaren matsalar da ta damu arewan ta yamma, wadda shine matsalar tsaro. Mun ga yadda aka yi wannan taro a shekarar farko a jihar Katsina. Gwamnonin da abin ya shafa sun halarta, wasu ba a ga ɗulinsu a gurin ba. Ba taron ba, abubuwan da suka biyo baya ko ya kamata su biyo bayan taron na hoɓɓasan aiwatar da manufofin da aka sanya a gaba shine abin duba.
Shine abin duba. Ƙwarai da gaske.
Shin ina aikace-aikacen da aka tsara cewar za a yi? Akwai wata manufa ne da su gwamnonin suka tsaya suka rattaba, aka rubuta, aka rattaba hannu cewar kowane ɓangare zai ba da gudunmawa kaza? In akwai ta mu gani. Akwai wani hoɓɓasa da aka yi na wani tsari cewar to shikenan, mu yan uwan juna ne, ko matsalar mu ga ta guda ɗaya ce, ga taka rawar da kowane ɓangare zai yi, duk da cewar matsala ce guda ɗaya amma kowa na fuskantar ta a fuska daban. Matsalar jihar Katsina, jihar Zamfara, jihar Kebbi zuwa Sokoto, zaka ga ta sha bamban da matsalar jihar Jigawa da jihar Kano da jihar Kaduna misali. Ire-iren waɗannan abubuwa sai a ga cewar dole mutane su yi kukan gazawar masu tafiyar da ragamar al'amuran da ya shafe su. Haka ne?
Haka ne.
To ina mafita?
A to ai mafita guda ɗaya ce. Indi duk wani abu da za a zo a tattauna da batun aje a ce kaza, a zauna ga matsala ta dame mu ta ƙariya baki, magana ce wadda take a labban masu yinta take karewa. Ai da na ce action, ai gani a ƙasa. Duk wani ƙuduri da wani zama da za a yi, an sha yin irin zama kamar irin waɗannan. Kuma idan kika riga kika duba, za ki ga cewa ya kamata duk lokacin da aka yi zama irin wannan a riƙa sanar da mutane ga inda aka kwana, ƙuduri mai kama kaza da muka tattauna, za mu yi kaza daga ɓangaren mu, mun yi kaza a zahiri, mun ga sakamako a zahiri, kun gani a zahiri, kun amince a zuciya. Wannan shine abin da ake buƙata. Amma duk inda aka rasa wannan, to bakin zaren ya ɓace.
Kaga a cikin gwamnati da ta gabata, zangon gwamnati da ya gabata, mun ga yadda takwarorinmu a yankin kudu maso yamma suka yi gangan ko suka haɗa kansu tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, suka tattauna wani wata manufa, sannan suka sa wa kansu wata ajanda, Manufa wadda za su ke bibiyar ta sannu a hankali.
Manufa. Na'am.
Kuma sannan lokaci zuwa lokaci mukan ji sun yi wani yunkuri na cewar to sun yi wata haɗaka, sun samar da wani ƙoƙari, collective ƙoƙari na bai ɗaya, hoɓɓasa na bai ɗaya.
Hoɓɓasa na bai ɗaya.
Jihar Ondo ga abin da ta yi, ta samar wasu dakaru na musamman da ta samar da su domin su tabbatar da tsaro a jihar. Jihar da take kusa da ita Osun haka, jihar Ondo haka, makamancin irin wannan. Sai a ga mu kamar kawai an siyasantar da matsalar. Kuma in haka ne kenan ba za a ga baiken al'umma ba idan sun yi kuka sun ce masu riƙe da ragamar al'amuransu ba sa yin wani hoɓɓasa sai lokacin da aka zo wata gaba da suke tunanin akwai wata buƙata tasu.
Haka ne, haka ne. Yanzu idan kika duba yaƙin nan na kuɓutar da arewa daga ibtila'in da ta fada, shine yaƙi ne wanda za a isa a kafa guda biyu, on two fronts, kamar yadda ake faɗa a yaƙi. Mun yi magana gwamnoni, mun yi magana responsibility da abin da ya rataya a wuyansu da kuma irin hoɓɓasan da ya kamata su yi. Ɗaya kuma gwadaban shine ina ga rawar da wakilan al'umma ya kamata su taka. Ba inda ake gabatar da wani ƙuduri a yi muhawara a zaure, a tattauna, a baje kolin abun, a fito da ƙuduri, a tabbatar da ƙudurin ya wuce, ya kai ga matsayin implementation na aiwatarwa.
Shine menene rawar da wakilan al'umma a Arewa yanzu? Abin duk da ya kamata duk wani wanda yake wakiltar jihar Arewa a National Assembly, a majalisar wakilai ne, a majalisar dattijai ne, shine gabatar da kudirin da za a fito da shi a yi muhawara. Su dage a ɓangaren legislature. Duk demokradiyya da ta ɗoru a gwadaban da ta amsa sunanta a bangarori guda uku na shiyoyin gwamnati da ake kira arms of the government, ai abu guda uku ne: ɓangaren suyan majalisa, ɓangaren judiciary na shari'a, ɓangaren executive arm na zartarwa. Amma rawar da ya kamata 'yan majalisar mu ya tabbatar da cewa a to shikenan, muna wakiltar al'ummar mu, al'ummar mu suna cikin wani yanayi, kai can ana kidnapping ɗin yan uwanka, ana garkuwa da mutanenka, kai kuma kana wani otal, 3 star hotel ne, 2 star hotel ne, a Abuja ne, a ina ne, a wani birni na Najeriya ne, sai dai kawai ka ce wai bari ka tattauna matsalolinka a wayar salula. Ai salular gaske ko lalle salula. Saboda haka in aka tsaya aka duba, za a ga cewa babban responsibility, babban haƙƙin banda su wanda gwamnoni za su taka rawa, saboda su suke karɓar grant, su suke yanzu kwanan nan ake ta muhawara a majalisu akan ƙarin abubuwa na fifita bukatun 'yan majalisu. Ana ta magana, ana ta magana, kullum abin da ya mamaye duniya media space kenan. Amma da hakan irin wannan bukatun nasa in ya bujiro, yadda ake tada jijiyoyin waya wajen tabbatar da an biya bukatun, da hakan ake wajen matsaloli da suka shafi national interest, buƙatar ƙasa da muradan ƙasa, ai da ba haka ba, da yanzu demokradiyyar mu ta fi tsawon yadda kumbo Apollo 11 ya tafi space ɗin duniya, ya tafi duniyar wata, saboda ci gaban da za mu riƙa samu. Yanzu kwanakin baya aka yi wani computing, aka yi wata ƙididdiga, aka samu wani wasu alƙalma, figures da aka zube su, aka ce sai aka yi nazari, aka ga 'yan majalisa, majalisar dattijai, muna da sanatoci 109 across the nation, a duk ƙasa muna da professors, shugaban malamai da suka kusan kimanin naira 5,000, mutum 5,000. Da aka ɗauko aka kwatanta, sai aka ga abin da ake kashewa sanatoci 109 shine abin da yake daidai da abin da ake kashewa profesoci kimanin 5,000. Wani irin lopsidedness ne wannan na abin da ya zo abin barakwai a tunanin ɗan adam, ta yadda zai kwatanta da doron hankali ya kalli wace irin alƙibla sunan demokradiyya ɗin Najeriya take fuskanta. Kin ga kenan ba mai shakka cewa akwai lauje a cikin naɗi. To duk abin da ya zo, in dai yana da alaƙa da national interest, yana da alaƙa da buƙatar ƙasa, ko an je majalisa ana tattauna abubuwa, in abu ya shafi ƙasa gabaki ɗaya, bai kamata a samu wannan bipartisan backlash ɗin ba, a samu wata matsala ta wai ni a jam'iyya kaza nake, aƙida irin kaza nake, ga manufofi na. A masana demokradiyya da siyasa suka ce duk inda aka zo aka yi maganar national interest, buƙatar ƙasa, to babu bipartisanship. In jam'iyyar APC kake mai mulki, matsalar tsaro guda ɗaya ce. In jam'iyyar PDP kake ta adawa, matsalar tsaro ta gallabi kowa. In jam'iyyar APGA kake, matsalar tsaro ta gallabi kowa. In a Labour Party kake, duk wata jam'iyya, in duk jam'iyyar da take da wakili a majalisun dokoki, batun duk da ya zo wanda yake da alaka da national security misali, tunda national interest ne, buƙatar ƙasa ce, to bai kamata ya zama politicized ba, ya zama an siyasantar da shi. Babu wata siyasa a ciki. Ai dama siyasar ake, demokradiyya ce. Amma duk lokacin muna gani irin abubuwan nan da suke faruwa a manyan ƙasashe na duniya, duk batu da yake da alaka da buƙatar ƙasa da al'ummar ƙasa, jam'iyya mai mulki ba ta da wani abu da za ta iya yi da za ta iya murɗa hannun agogon ya zo daidai da yadda take so ya kasance. Kowa in yi wuce daga jam'iyyar ma ake fara yakar waɗanda suke da irin wannan ra'ayin a zuciyarsu. To me yasa ba za mu yi ba? Kuma kullum wacce muke ma wai kwaikwayo demokradiyya muke irin ta Amurka. Ni ban ga hanyar da muke wata demokradiyya irin ta Amurka ba, babu kam, saboda ba wanda zai zo ni a conventional logic na tunanin dan adam ya gansar da ni cewa siyasa kake irin ta Amerika. Wani shugaban Amerika ne tun daga George Washington zuwa yau, a duba ƙididdiga da duk wani abu da yake da alaka da alƙalma a wurin aje kayan bayanai, a samo min inda aka samu wani shugaba da ya ci kuɗin Amerikawa aka waye gari har an yi indicting ɗinsa akan satar kuɗi. Irin demokradiyyar da ake kenan. Su kuma in suka zo bujiro da abubuwan da suke da alaka da bukatun ƙasa, haka suke yi. Bambancin jam'iyya da aƙida yakan danne buƙatar ƙasa, su haka tsarin su yake yi. Waɗansu 'yan tsirarin mutane za su dafa hannayensu akan kuɗin al'umma A wayi gari abin ya kare a roman baka da maganganun baki, haka suke yi. An fa taɓa samun shugaban America a shekara ta 1920 zuwa 22, Warren Harding. Shi ya ma mutu lokacin da yake kan mulki. Yana cikin shugabannin da suka mutu lokacin da suke mulki. Harding yana ciki, dan jam'iyyar Republican. A lokacin wani abu ya faru, akwai kamfani na Teapot Dome na saka hannun jari a Amurka. Laifin Harding kaɗai, da aka zo wajen raba shares ɗin, sai aka fifita abokansa na kusa da shi. Wannan abin ya dumama media space, American press gabaki ɗaya, duk manyan jaridan Amurka suka taso mai Harding. Da aka yi masa ca, sai da ya durƙusa ya nemi afuwar Amerika. Ba kwaban kowa ya ci ba, ba kuɗi ya karɓa ba a wajen aboki, saboda wai laifin shi shine ya fifita abokansa wajen samun wannan hannun jarin fiye da waɗanda ba abokan shi ba. Amma a duk tarihin su tun da aka fara tun 1789, tun shekara ta 1789, lokacin da aka fara kafa sabon shugaban Amerika White House Washington, zuwa yau, babu wani shugaba da aka ce yau ya wawuri kuɗin Amerika ya ɓoye don ya azarta kanshi. Kuma ta fannin sanatoci ma, an yi sanatan da shekara 60 a Senate. Bernie Sanders ɗin nan ma da ake magana na kwana na shekarunsa ya kai 40 a Senate. Amma duk baki ɗayansu ba za ki samu sanata guda ɗaya ba wanda za a ɗauko wani bincike a ce ga wasu kuɗi da ya tara don ya azarta kanshi. Ko mun ce irin tasu muke ka, ni ban ga yadda tasu ta yi kama da tamu ba.
To amma idan an tashi aka kalli zubin yadda tsarin tafiya take, kana gani idan al'umma aka tambaye su a wani ma'auni za su, a wani mizani za su ɗora ƙoƙarin mahukunta na yanzu akan samun musu da mafita kan wannan matsala ta tsaro, duk abin da suka fitar su za su yi zai zamto mai daɗaɗawa su masu riƙe da madafun iko?
Ai yanzu idan da za ki je ki opinion poll, ki je ki nemi ra'ayi ɗaya bayan ɗaya kuturin Kano a guraren da matsalolin tsaro wanda yanzu musamman particularly muke magana a yanzu, a gaskiyar magana sakamakon ba zai daɗi ba.
To kuma idan ana ba da shawara sai ka ji ana cewa to ai gwamnati tana yin ƙoƙari, ko mutane ya kamata kuma ku ɗauki dabaru na kare kai. Yaya mutane ake tsammanin cewar za su ɗauki dabaru na kare kai alhalin matsaloli ne sun yi wa al'umma da baibayi, babu ingantaccen tsarin lafiya wanda zai bayi ga kowa, makaranta bata samu ba, inda mutum zai yi noma ya samu abinci bai zamto an kare masa wannan dama ba, sannan kuma ga shi kanshi matsalar ta tsaro ana bi ana yi wa mutane ɗauki ɗaya. To ta yaya mutum zai samu ƙwarin gwiwar kare kan nasa?
Ai kare kanka ma daga yunwa kaɗai ba ƙaramin yaƙi ba ne ba.
To
Saboda shi kansa da gindinsa yake zo na. Kuma in ka ce in kare kaina, ka hada da mutumin da aka ba shi horo, aka ba shi training, aka ba shi firearms, aka ba shi makami ya riƙe, da haka din ma da yaya aka kai abokan gaba suna yadda suke neman abokan gaba, haka abokan gaba ke farauta su. Su ma kenan wanda suka san yadda kunamar bindiga take. Amma ina gani wanda ko kyat ka ce zan fita a guje ta ina yau ɓarawon waya ma kaɗai in ya sa za ka bi titi a cikin garin nan, akwai guraren da sai ka yi nazarin mun shi da daddare. To ta ina?
Bare wanda yake riƙe da kunamar bindiga.
Kuma yaro Eh, na'am.
Bare kuma ka tunkari wanda yake riƙe da kunamar
Eh, sannan kuma shi wanda yake yau yaro ƙarami, duk yaran nan da suke kwatar waya a hannun mutane shekarun su nawa? Duk yaran da ake shasha ne, wanda zaka gan shi ya ɗan tura ɗan shekara 22, shekara 23, su suke firgita mutane. Yaro ɗaya yanzu akwai yaron nan wanda aka kashe shi a Ɗore ɗin nan, wannan barakita ɗin, lokacin da yana tsakiyar a yanda kika san irin mobster ɗin na mafias, haka yaron ya koma. Ke ce daga gidan Gambino sai fito. Yaron in ya fito akwai wani kango ake ɗaukar sa a hoton social media ana posting muna gani, sai ya ɗaga hannu ya yi kirari da dakarinsa kamar wanda zai jami'in da zai raba abokan aikinsa aiki. Ya ce sai ni wane da na gagari maza, sai ni wane da na gagari kundila. Kakarsa ma bata taɓa ganin kundilar ba. In yi kirarin, ya kirarin, na kalla a social media sai in ce subhanallah, yaro ƙarami wanda ka haifa a cikin kai hana ku zaman lafiya. To ina ga wani abu da zaka zo ka faɗa wanda za a yi tutiya da shi? Shi wanda yake riƙe da firearms ɗin shi ma wasu lokutan idan ta zo ta kansa yake. Kuma kullum abin da muke advocating, muna ba da shawara kan cewa shine in ana so a gane ƙwazon mai aiki, ko a jiya mun yi magana 'yan sanda, ko a jiya mun yi magana sojoji, ko jiya na tsaya akan bakana cewa muna da ƙwararrun sojoji Waɗanda suka goge da sanin makama. Najeriya a Afirka dole ne ka ba da tsari da irin horo da sojojinmu suka samu. A aikin ɗan sanda mu ba baya ba ne ba, wanda da yake ganin baya muka ci ko shi yake samun bakin magana faɗa. Amma abubuwa ne waɗanda suke tattare da ƙara kwarjini na ma'aikaci. Ma'aikaci yana da buƙatar abin da ake kira welfare, adequate welfare, wani tsari wanda yake na bunƙasa masa walwala. In ana so a sa masa kishi, abu ne mai sauƙi. In ya tafi filin yaƙi, filin daga, ya bar iyali, ya yi ban kwana, ko in dawo ko ba in dawo ba, to ya tabbatar da cewa ya tafi da bai samu damuwa ta minti 10 a zuciyarsa ba. Haka David Einstein ya Cambridge yake faɗa, ya ce duk jami'in da yake filin daga, yake front line, in dai a ƙoƙarin kare natijar ƙasarsa ne, hukumomin su tabbatar da cewa bai tafi da damuwa ta minti 10 a zuciyar shi ba. Kuma kayan faɗa, tun da zamani ne ya zo da kayan da aka yaƙe-yaƙe da su a yaƙin da aka yi na baya, yanzu ba su ba ne ba, saboda advent na zuwan sabon tsarin kimiyya da fasaha ya canja yanayin makaman da zamani yake tafiya da su. To a nemi makaman, a ba su makaman, a nemi warfare, a ƙara musu warfare, combat readiness, sake ɗamararsu, zuciyarsu ta gina cikin yaƙi ne. Ya zaka ba za ka yi aikin ka ba? To waɗannan abubuwa ne wanda yake let down ne, an san su. Washin abun nan ba wai gada muka daga colonial powers ba, wanda suka yi mana mulkin mallaka, a wurin su muka gada. Aikin ɗan sanda a gurin su muka gani, aikin soja a gurin su muka gani, duk wani aiki na ɗamara a gurin su muka gani. Amma su suna da tsari yadda har yanzu daga lokacin da suka gada wa kansu, suka gada wa waɗansu, concept da pattern ɗin nasu ba su sauka daga layi ba. To me yasa ko da bai kamar su ba, ba za mu yi koyi da abun ba yadda za mu samu ingantuwa da inganci wajen gudanar da ayyukanmu ba? Da irin waɗannan matsalolin wani ma da bai isa ya kalubalanci gwamnati ba akan batun tsaro.
Mita 93.1 zangon FM Arewa Rediyo, na ga layukanmu na waya tun sun fara halba.